Kowa da matakinsa. Wai ka ji yau man Sagir, wai ana ta cece ku ce wai akan neman taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna maka al'ummar mu akwai jan aiki a baya. Yanzu a ce ka gagara bambance hakkin Allah da hakkin manzon Allah, kana musulmi, to ta yaya zaka bauta wa Allah? Saboda Allah, Annabi ya ce inna li rabbika alayka haqqa wa li dayfika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzon Allah ne, annabi Allah ne. Yanzu babu hakkokin da yake banci Allah wadda ba hakkokin annabi bane, a ce babu? Yanzu duk abin da yake hakkin Allah ne sai a ɗauka a ba manzon Allah. In kai magana a ce baka son manzon Allah. Yanzu ina waɗannan manzanni da aka biyo kansu, da aka je kansa sai ce ana laha, ana laha. Martabarsa ce, martabarsa ce. Ɗaya daga cikin aiki dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Wallahi in baka kaɗaita Allah da bauta ba, ba za ka shiga aljanna ba. Ka zauna ka yi nazari. Mun karanta hadisi a nan ingantacce. Wani ne suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi, ma sha Allahu wa shi'ita. Wannan al'amari ganin damanka ne da Allah. Annabi ya ce mishi, a ja'altani lillahi niddan, ni ne zaka mai da ni kishiya ma Allah? Me yasa? Saboda ba huruminsa ba ne. La taquruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku daga darajata ku kururuta ni irin yadda nasara kristoti suka daga darajar Annabi Isa ɗan na Maryama. Haka ne ko ba haka? Annabi ya ce kar ku ban irin wannan matsayin. Me yasa? Saboda sun ba ma Annabi Isa matsayin Allah. Kuma ka duba duk ayoyi in suna magana akan hakkin Allah, man Sagir, zaka samu Allah na cewa min dunillahi, min dunillahi. Kawai wadda za a kira din in ba Allah bane, kawai bai cancanci wannan hakkin ba. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira koma bayan Allah, to Allah bai ce wane da wane da wane ba, kawai yace koma bayan Allah. Allah sai ce ma yamlikuna min qitmir, ba shi da mallakan qitmir. Wannan min dunihi din mala'ika ne, annabi ne, salihi ne, wani waliyi ne, ba hakkinsa bane mallakar wannan abu. Jama'a mun fahimta? Allah kaɗai shi ya ce lahu da'awatul haqqi wallazina yad'una, nan ma ya ce min dunihi.
الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في
Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Roƙo a ga cika aiki, Allah ya ce na Allah ne shi kaɗai. Kira zuwa ga tauhidi hakki ne na Allah shi kadai. Allah sai ce wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah. Ni kuna lura? In yazo kawai yakan ce koma bayan Allah. Wannan abun da zaka kiran Allah ne? A'a, to bai dace a kira shi ba. Jama'a mun gane? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba da su iya amsa musu su biya musu bukata akan komai ba. In kuma har kana ganin bukata za ta biya, Illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i, sai misalin wanda ya miƙa hannunsa ma ruwa yana kiran ruwa, liyabluga fahu, don ya isa bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa. Duk Alkur'ani in ka duba, in ana magana akan hakkin Allah, Allah in ya zo ko zai ce koma bayan Allah. Wannan na cikin Suratul Ankabut da ya bada misali, me ce?
مثل الذين من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu majibanta koma bayan Allah. Majibantan nan mala'iku ne, majibantan nan annabawa ne, majibantan nan manzanni ne, majibantan nan salihan bayi ne, majibantan nan gumaka ne, ko menene. Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, Allah ce ka matsalin ankabuti takadat baita. Me yasa? Saboda duk wanda ka riƙe ba zai iya aikin da Allah zai yi ba. Jama'a, ni muna fahimta? Dole ne ka yarda akwai hakkin Allah, akwai hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka shiga ruguntsumi da damuwa, Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ai ilahum ma Allah. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa roƙo da addu'ar wadda ya shiga halin kakani kayi idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye mummunan yanayi da aka shiga din, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Allah sai ce a ilahum ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Ashe ya nuna roƙo da za a roƙa ɗin bauta ce. Jama'a, mun fahimta? Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakanikayi lokacin da ya kira shi? Akwai wadda ya isa ya amsa in ba Allah ba? Wa yakshifu su'a, ya yaye wannan kunci da mummunan yanayi da aka shiga, akwai wadda ya isa yaye in ba Allah ba? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sa mu mamaya, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo? Wa yake gudanar da wannan abun a bayan ƙasa in ba Allah ba? Sai Allah ya ce ai ilahun ma Allah, to yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah?